آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 27 ga watan Jimada Akira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 12, 2025. A yau za mu shiga babu sidiki, babin da yake magana akan gaskiya. Malai ce mana: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala: was-sadiqina was-sadiqat. Wa qala ta'ala: falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Mala ya buɗe wannan babi da wannan ayoyi guda uku, inda Allah madaukakin sarki ke umurtan mumine ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah sannan ku kasance da masu gaskiya. Dan kana da imani, to lalle ka kasance mai gaskiya. Kuma duk wani mumini ana so ya kasance halinsa shine gaskiya, a shaide shi da gaskiya. To wannan shine mumini na gaskiya na ƙwarai. Amma kana musulmi amma magananka ba ta ɗauka ko ɗaya, to wannan mutum ya yi asara. Sannan mala ya sake ce mana: wasadiqina wasadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Allah madauki sarki ya ambato wannan ayar a cikin suratul Ahzab, yake cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ya zuwa sadiqina was sadiqat. Sai Allah sarki bayan ya kira siffan mutane na ƙwarai, daga cikinsu akwai masu gaskiya. Sannan sai ya ce sakamakon da zai ba su shine addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Shi mai gaskiya Allah madauki sarki ya mishi tanadan gafara. Allah ya tanada musu masu gaskiya, Allah sarki ya tanada musu gafara, sannan wa ajran azima, sannan kuma da lada mai girma. Ga gafara ga kuma lada mai girma. Ba wanda zai samu wannan sai mai gaskiya. Makareci baya samu wannan, makareci baya samu wannan. Wata ayar Allah yake cewa liyajzi Allahu sadiqina bisidqihim wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Allah ya ce don ya sakanta wa masu gaskiya da gaskiyarsu. Ranar gobe kiyama masu gaskiya za a ba su ladan wannan gaskiya da suka yi. Sannan Allah ya ce wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Sannan Allah zai kama munafukai kuma ya azabtar da su in ya ga dama, ko kuma ya su tuba kafin su bar duniya.
To Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su munafukai a cikin wutan ma can ƙasa ke saka su, can ƙasa ƙasa a cikin wutan. To shi yasa kuma shi munafurci kishin gaskiya ne, saboda ana so mutum ya kasance imani da Allah, ya ba da gaskiya cewa akwai Allah madaukakin sarki wanda ya halicce shi kuma shi zai bautawa. Amma munafuki kullum zai ga yana ha'intan ka ne, sai dai bai sai yana ha'intan kanshi ba. Kamar yadda Allah ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'un, suna ganin suna yi wa Allah madaukakin sarki ha'inci, ba san kuma Allah yana ganin su zai kama su ba. Don haka shi yasa sai su suka bayyana a bayyane suna cewa munafukai suna cewa su muminai ne, amma a baɗi ne a zukatansu ba su yarda da musulunci ba. Shi yasa a cikin musulmai za ka samu mai akwai munafuki, akwai wanda kawai yana riƙe da musulunci ne ko don wani wata buƙata tashi ta duniya, ba don lahira ba, bai ba da gaskiya da ita ba. To shi yasa kenan dole imanin nan sai ka gaskanta shi a cikin ranka, ka tabbatar cewa akwai Allah madaukakin sarki zai baka sakamako. To Allah ya ce zai sakanta wa masu gaskiya da gaskiyansu, zai sakanta musu da aljanna, kamar yadda za mu karanta hadisi a nan gaba cikin hadisan da za mu karanta. Sannan wa yu'adhibal munafiqin, su ko munafukai ko za a azabtar da su in sha'a in ya ga dama, au ya tuba alaihim, ko kuma Allah sarki ya taimake su su tuba kafin su je su riski Allah madaukakin sarki. Sannan Malik ya kawo mana labarin Ka'ab bin Malik wanda muka karanta shi a can baya. Wala salasati alladhina khulifu, mutane guda uku da ba su je yaƙi ba, yaƙin Tabuka, suka zo suka faɗi gaskiyansu, Allah madaukakin sarki kuma ya karɓi mai gaskiyansu ne. Don haka lalle wajibi ne mutum ya karɓi, ya kasance mai gaskiya a cikin imaninsa, a cikin ibadansa. Duk abin da mutum zai duk jujjuyawansa ya kasance yana da mai gaskiya a cikin al'amarinsa. Amma mutum kar ya kuskura ya siffanta da ƙarya. Wannan siffa ce ta munafukai, su ne suke kowane lokaci ƙarya suke tafiya da shi. Don haka mutum ya siffanta da mai gaskiya ba ƙarya ba. Hadisi na farko an karbo shi daga an Ibni Mas'ud radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Hadisi daga Ibn Mas'udin, Allah yarda da shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa inna sidqa yahdi ila birri, kasan lallai gaskiya yana shiryar da mutum zuwa ga biyayya. Wa innal birra yahdi ila aljanna, sannan kuma ita biyayya tana shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Wa innar rajula, lallai mutum, la yasduqu waqta yuktaba inda Allah siddiqa, zai dinga yin gaskiya har a rubuta shi a wurin Allah shi mai gaskiya ne. Wa innal kadhiba, ya ce lalle ka san ƙarya, yahdi ila al-fujur, tana jan mabucinta ne zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila nar, kuma shi fajirci shi zai kai mutum zuwa ga wuta. Wa inna rajula la yakdhibu, lalle mutum zai ringa yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, Har a rubuta shi a wurin Allah cewa shi makaryaci ne. A nan mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana inna sidqa yahdi ila albirri. A wani hadisin sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mal birru, ya ce menene biyayya? Sai ce madma'annat ilaihi nafs, shine abun da rai ya natsu da shi. A wani kuwa malamai suka ce albirru shine at-ta'a, biyayya. Kenan shi kuma dama albir shine abun da idan mutum ya ɗauke shi zai kai shi zuwa ga mai aljanna, saboda shi abu ne wanda kake yi mai kyau. Albirru shine abun da ya kasance mai kyau, biyayya, da'a, to shine albirru. Idan mutum ya kasance mai gaskiya, to wannan gaskiyan za ta taimake shi ya samu albirru, ya kasance mai biyayya. To dama kuma Allah ya umurce mu ya ce wa adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, ku yi wa Allah biyayya da manzonsa da kuma wanda suke jibinta al'amarinku. Ko kuma mu ce madma'annat ilaihi nafsu, kamar yadda hadisi ya fassara shi, shine abun da rai ya natsu da shi. Wato ran mutum Allah ya ce wa nafsi wa ma sawaha. Allah sarki ya yi rantsuwa da rai da abun da ya daidaita ta. Ita ranka in kana abu mai kyau ta sani, in kana marasa kyau ma ka sani. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yace halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake. To kenan hatta a zuciyarka in kana halal kana samun natsuwa, amma duk lokacin da kake haramun to baka da natsuwa. Ba ko ina ba ne mutum zai je aikin da ya kasance haramun da natsuwa ba, amma bayan da za ka samu natsuwa kamar yin aikin da ya kasance halal. Ko wurin aikinka ne in kana da gaskiya baka shakkan kowa, amma in baka da gaskiya ka ji a ce maka gashi an zo za a yi bincike a ofis naka, sai ka ga mutum ya haɗa zufa, ga AC na kan shi, amma duk da ga zufa kan shi. To don haka lallai mutum ya kasance mai gaskiya shine ko abin da zai taimake ka har ka samu albirru. Sannan in ka samu albir, to shi kuma shi zai shiryar da kai zuwa aljanna. Ka kasance mai gaskiya, gaskiyanka za ta sa ka kasance mai biyayya. Sannan ita kuwa biyayya tana shiryar da mutum zuwa ga aljanna ne. Wanda yake gaskiya to gaskiyan shi tana jan shi zuwa aljanna, kamar yadda muka karanta ayoyi a baya. Yajzi Allahu sadiqina bisidqihim. Allah madaukakin sarki zai sakanta masu gaskiya da gaskiyarsu. Gaskiyanka bai zai tafi a banza ba, ka tsaya a kanta kowane lokaci, kar ka canja, ka kasance kana kan daidai kowane lokaci. Kar ka saba wa Allah madaukakin sarki, kar ka je kai ƙarya. To sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innar rajula la yazduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Lalle mutum zai ta gaskiya, yana gaskiya har a rubuta shi a wurin Allah shi mai gaskiya ne. Kaga ba abun da ya kai wannan falala. A wurin Allah sama ta bakwai an rubuta ka kai cikin masu gaskiya. Allah ya san kai mai gaskiya ne, me ya rage? Babu. Hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, har a rubuta ka ba wurin mutanen ka kawai ba fa, har a wurin Allah, wurin mala'iku.
Za a rubuta ka kai mai gaskiya ne. Kuma daraja ta Siddiq, mai gaskiya, shine mai daraja bayan annabawa. Bayan annabawa, daraja da take biye da ita sai siddiƙai. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kaga as-siddiqun ko as-siddiqin su ne suka zo na biyu. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina sai was-siddiqin. Daga annaba wanda Allah sarke musu ni'ima, daga cikin su akwai annaba sai siddiqai. Kaga ya wuce mai ashwada was-salihin duka, mai gaskiya ya wuce wannan darajarsu. Daga annabawa sai siddiƙai. Shi yasa ake ce sai na Abubakar radiyallahu anhu, da za a yi wani annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi zai dawo mai annabi. To amma babu wani annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka za a rubuta ka a wurin Allah kai mai gaskiya ne, a wajen mala'iku kai mai gaskiya ne. Kuma shi ne kullum mai gaskiya, shi yake tafiya zuwa kan aiki na daidai. Kullum kana kan aikin alkhairi har ka bar duniyanka. In mutum ya dawwama da gaskiya, to kullum yana ka alkhairi, kuma baya jin ɗarɗarɗin kowa ko komai. Baya tunanin yau za a zo a bincike a ofis nashi ko a shagon shi ko a ina nashi, baya shakka. Ko ina kake so ka zo ka duba, saboda komai nashi gaskiya ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wal kadhib wa innal kadhiba yahdi ila al fujur. To kasancewa duk wanda ya ɗauki ƙarya shi kuma shine kishiyan gaskiya, to shi ba inda zai kai mutum sai fajirci, sai mutum ya dawo mutumin banza. Ƙarya kowane lokaci. Wani abun tausayi ka ga har ƴaƴan shi su san cewa yana shi maƙaryaci ne. Wannan ba daidai ba. Kar ka kuskura ka umarci ɗanka da ƙarya. Wani ya zo ya sallama a ƙofan gidanka, ka je ka ce mishi bana nan. Ba daidai ba ne. Kar ka koya ɗanka ƙarya. Mu kasance masu tsari. Maimako ka ce wa mutum bara ka fita ka kai mishi ƙarya, ƙara ka ce mishi ka ba shi lokacin da zai same ka. In ya same ka, in bukatan shi za ka iya yi ka mishi, in ba za ka iya ka ce mishi ya haƙuri, shikenan. Amma me zai kai ka wurin ƙarya? Amma sai ka ga wani zai turo yaro ko mai mishi aiki, ka je ka ce ba na nan, ko kuwa kowa ya zo gidan nan ka ce mishi ba na nan. Idan Allah ya turo mala'ika ya jarraba ka fa. To don haka ba daidai ba ne mu kasance maƙaryata. Ko kuma la'alla wani alkhairi ne ma wanda zai zo gare ka. Ba kowa zai zo maka da buƙata ba, wani shi zai kama alkhairi. Ka ce to kowa kar ya zo wurinka. To lalle a kullum mu kiyaye yin ƙarya. Ka fito ka ga mutum gaskiya, in yana so ya zage ka, in yana so ya yabe ka, wannan ya rage nashi. Na zo wurinka, ka tsaya ka saurari mutane. Wanda abun da kaga za ka yi ka yi, ka yi, wanda ba za ka yi ba ka ce mishi ba za ka yi ba. Shikenan. Amma in ba haka ba, in ka saba da ƙarya, to ka ringa ta yin ta kullum. Wataƙila wani ma zai zo wanda kake jin kunyan shi ne ma ka mishi ƙarya, wanda sai kun haɗu ya ce ma wane ga abin da ka yi. Wata wani ya zo ya ce mai gadin shi ya ce baya nan.
Ya ce ya ce kowa ya zo in ce mishi baya nan, don haka ka tafi, bai fito yanzu ba in kana so. Da suka je suka haɗu a wani wuri, ya ce wane kai kuma me kake haka? Sai ka ce mai gadin ka in an zo kai baka nan. Kuma in kai magana fa za a fi gaskiyan zai fito. In ƙarya kake ma za a gane, in gaskiya kake duk za a gane. Me amfani shi? In kana nan an san kana nan, in baka nan an san baka nan. Mutane sun fi kiwon kakan mai dabba. Duk abun da kake kana kaman tafin hannun mutane ne, ana ganin ka. Allah ka shirye mu. Amma shaidan bai zai barka ba, sai ya ce aka musu ƙarya kawai ka tafi. To wannan ƙaryan da muke din fitina ce a gare mu. Muna yin ta, muna yin ta har lokacin da zai kasance ta ja mu yin fajirci. Wannan fujura yahdi ila nar. Sannan idan mutum ya dawo fajiri kuma mutumin banza, to fa sakamakon shi shine wuta, wuta zai tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum in ya dawo fajiri, to wannan fajircin nashi zai ja shi zuwa ga wuta, zai cilla shi cikin wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Wa inna rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Sannan mutum bai zai gushe ba yana yin ƙarya, yana ƙarya har a rubuta shi wurin Allah wane maƙaryaci ne. Yau ka yi an rubuta, gobe ce kai wannan ka a sa shi kawai cikin layi masu ƙarya. Sai a duniya an san kai maƙaryaci, a lahira ma an san kai maƙaryaci. Ai abun yayi yawa. Me amfani shi? Don haka lalle mu gyara, ka kasance akan gaskiya. Shi yasa a yau ko mutum mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya, sai ka ji ana cewa mai gaskiya ya fito. Musamman mutum yana so ni mukami, sai ka ga ya makala akan fostan shi cewa shi mai gaskiya ne. Ka bari a ce mana kai mai gaskiyan ne. Ko ka kasance mai gaskiya a wurin Allah, shi ya fi maka alkhairi. Amma ba za ka taba ka ga mutum ya rubuta kan fostan shi ya ce shi makaryaci ne ko mai ƙarya ya fito ba. Amma ko ga nan ƙaryan ana ganin ta ƙarara ana yin ta. Shi yasa sai ka ga al'amuran kullum suna rikice, ba sa tafiya straight, kullum tangarɗa. Sai ka ga mutum wanda ya kuɗin bai natsu ba, talakan bai natsu ba, mai mulki bai natsu ba, wanda ake mulka ma bai natsu ba, saboda ba gaskiya, ba tsaya kan gaskiya ba. Amma da za mu kasance mutane na ƙwarai, Allah ya ce da zai saukar mana da albarka daga cikin sammai da ƙasai. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau, sai Allah ya ce mai da zai so da ahlul qura za su imani su ji tsoron Allah, lafatana alaihim barakatin minas sama, da za a buɗe musu albarka daga sama yana sokowa. In kuka kasance masu gaskiya, masu aikin na ƙwarai. To amma in ba kuka ce ba haka ba, ƙarya kuka ɗauka, to sai da mutum bai da ƙarfin komai, sai ya dawo bai da amfani, abun da zai tara ɗin ma bai da kwanciyar hankalin shi, bai da natsuwan shi. Ka tara kuɗin, ina za ka je ka je su? Kana ta tunani kar su kare, kar su yi kaza, ko a zuwa sace su, ko a je a duba akawun naka ka sa kuɗi kaza, kana ta tunani ka kai su can, ka kai can, ka yi can, ka yi can kullum. To amma inda da a halal naka ba ƙarya a ciki ka tara su, abin da ka tara ko aikin da kai, to ba ka shakkan kowa, kowa ya zai bincika ya gani naka ne, ba mai hana ka. Allah ka shirye mu. An Abi Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma qala: hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: da ma yaribuka ila ma la yaribuka.
Fa inna sidqa tumanina wal kadhiba riba. Daga Abi Muhammad Alhassan bin Ali bin Abi Talibin, jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Alhassan yake cewa hafiztu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kiyaye daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya ce da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abun da kake kokonto, kake shakka a zuciyanka, zuwa ga abun da baka konto. Abun da duk kake gani baka da natsuwa da shi, to ka aje shi. Kana shakka wannan naka ne ko ba naka ba, ba naka ba ne, kai ka bar shi. Kana shakkan wannan abun da za ka halal ne ko haramun, ka bar shi. Daga ka ji shakka a cikin zuciyarka, to ka bar shi. Saboda zuciya ma ita ma tana da ma'auni. In ka fara jin shakka a cikin al'amari, to ka sa mishi alaman tambaya a kai, ka tambayi kanka da kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga kaji kana shakkan abu, kana kokonto akan abu, to ka bar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana fa inna sidqa tumanina, ya ce kasancewa gaskiya natsuwa ce. Gaskiya natsuwa ce. In kaga kana abu ba natsuwa, to ba gaskiya ba ne. Amma gaskiya shi natsuwa yake, ma'abocinsa kuma natsuwa yake kowane lokaci, yana samun natsuwa cikin al'amarinsa. Duk abin da za ka zo za ka yi shi baka da natsuwa, to ka bar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa inna sidqa tumanina, ya ce ka san lalle gaskiya fa natsuwa ce. In kana neman inda za ka samu natsuwa, to kai gaskiya. An zo an tambaye ka, ka san komai amsan da za ka bayar. Amma kai ƙarya, to sai ka rasa amsan da za ka bayar. Kuma idan mutum yana gaskiya, misali a magana, in ya faɗi magana yanzu, in ka je can gaba ita zai maimaita, ko gobe kuka haɗu zai maimaita wannan maganan. Amma in ƙarya ne, za ka ji zai canja ƙaryan. Idan mutum ya faɗi magana yanzu, in dai ƙarya ne ya faɗa yanzu, in ka je an jima zai canja ya faɗi wata daban kuma. Amma gaskiya fa ba ta canjuwa. Wal kadhiba ribatun, ya ce shi kuma ƙarya ko ita ƙarya ita ce shakka, abin da kake shakka, kake taraddudi kowane lokaci. Inda mutum yana abun ƙarya, in ya ga wanda yake za a fahimce shi, to za ka ga zai san bai da natsuwa. To amma ita gaskiya ko a ina ana iya faɗanta, amma ƙarya ba ko ina ake faɗanta ba. To da haka ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama ya ribuka ila ma la yaribuk, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da kake natsuwa a kan shi, kake da tabbacin sa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An Abi Sufyan Sakr bin Harb radiyallahu anhu fi hadisin tawili fi qissati Hirakla, qala Hiraklu: فماذا يأمركم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو سفيان: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباءكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. Daga Abu Sufyan Sakr bin Harb, Allah yarda da shi, yake cewa fi hadisi tawili, ya ce a cikin wani hadisi mai tsawo, fi kissati Hirakla, a kissan sarki Hirakla, wani sarki wanda ya zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Yahuda ko na Rumawa wannan lokaci ne.
Kala Hiraklu, lokacin da sabbai suka je, sai Hiraklu yake ce musu, fama za ya muruku? Da aka zo aka bashi labari ga su Abu Sufyan sun shigo, to sai ya tura ya bincika ya ci me suke ciki. Sai ce musu, fama za ya muruku, me Annabi sallallahu alaihi yake umurtan ku da shi? Yani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ya ce, qultu yaqulu, sai na ce, yaqulu, yana ce, ubudullaha wahdahu wa la tushriku bi shay'a, ku bauta Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa, ba shi da abokin tarayya wajen bauta. Watruku ma yaqulu aba'ukum, sannan ku bar abun da iyayenku suke faɗa na bauta wani Allah ba Allah ba. Wa ya'muruna bis salati, ya ce kuwa suna yana umurtan mu da mu yi sallah, wasidqi, da gaskiya, wal ifafi, da kamewa, wasilati, da kuma sada zumunci. Sai suka ce mishi wannan su ne abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umurtan. To sai Hiraklu ya karɓe su da hannu bibbiyu, ya ce lalle wannan annabi ne na ƙwarai. To ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtar sabbai da su bauta Allah shi kadai. Wannan zai tabbatar ma cewa duk abin da za ka yi, tauhidi shine na farko. Su bauta Allah shi kadai, kar su haɗa shi da kowa wajen bauta. Allah shi kadai yake bauta, ba a haɗa shi da kowa, la sharika lahu. Abinda bauta ake to ayi shi muklisina lahuddin, shi kadai za a yi wa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, watruku ma yaqulu aba'ukum, sannan ku bar abun da iyayenku suke faɗa, duk wanda ya saba wa shari'a. Saboda su mutanen da kana taba sai su ce, Allah ya ce, wai za fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana wallahu amarna biya. Sai Allah ya ce musu, qul inna Allah la ya'muru bil fasha. Idan aka taba su sai su ce ai Allah ne. Wai za fa'alu fahishatan, idan suka yi abun da alfasha ne, sai su ce wajadna alaiha aba'ana, sai ce mun samu iyayenmu aka haka. Duk sabon da za su yi sai aka hana, sai ai mu haka muka samu iyayenmu. Inna wajadna abana ala ummati wa inna ala atharihim muqtadun. In aka taba sai ce ai haka muka samu iyaye da kakanni. Kuma fa har a yau din zaka samu wanda yake faɗa wannan. Idan iyaye da kakanni suka yi abu kuskure ba sani ba, kai kuma kana da hujja, baka da hujjan da kana da dalili cewa ga hukunci na daidai, to dole sai ka bar su, ka roƙa musu Allah sarki ya gafarta musu, kai ko ka hau akan daidai din. Su kuma Allah sarki yana karɓan su da cewa ya karɓi ayyukansu ya gafarta musu, la'alla shine ƙarfinsu ko kuwa daidai ga ƙarshen iliminsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abun da iyaye suke yi ba na daidai ba, wanda addini bai zo da shi ba, mutu ya aje shi. Kuma fa duk da haka har suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raba iyaye da jajansu. Kuma a cikin addinai dai har yau dai ba addinin da ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni mai ihsana, iyaye a kyautata musu. Qur'ani kullum ba abin da yake cewa kama a kyautata iyayensu. Har yake gaya maka lokacin da in suka tsufa ga inda zaka zauna da su. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma qul lahumu qawlan karima. Allah ya ce kar ka ce su walau uff.
Wani su malamai suka ce ma kar kana magana da iyayenka muryansu na ƙasa, kai naka na sama. Kamar sai ka ji ce ma manzo Allah sallallahu alaihi yana raba iyaye da ƴaƴansu. Wannan ƙarya ne. Kuma hatta ko mutum ba musulmi ba ne, idan mutum a ce iyayen shi ba musulmai ba ne, dole ya ba su haƙƙi na iyaye ne. Abun da suka umurce shi na sabo ne shine ba su bere musu ba. Amma duk abun da ba sabo ba ne zai musu, zai kyautata musu. Ba su da lafiya zai kai su asibiti, suna buƙatan ciyarwa ya ciyar da su, tufatarwa ya tufatar da su, wurin mazauni ya musu. To sai ya ce watruku ma yaqulu abakum, sannan ku bar abin da iyayenku suke faɗa wanda na mai na shirka. Wa ya'muruna bis salati, ya ce kuma yana umurtan mu da sallah. Duk lokacin sallah na sallah sallah yana umurtan su yi sallah, saboda ita ce azamul ibadat, ibadan da tafi girma ita ce mai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'adu alladhi bainana wa bainakum as-salah faman taraka faqad kafara. Sai lallai alkawarin da yake tsakaninmu da su shine mai sallah, wanda ya bar sallah hakika ya kafirci. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtar mu ya ce da sallah. Wasidqu, ga dalilin da mala ya kawo mana hadisin Nana shine da gaskiya. Yana umurtar mu kullum mu yi gaskiya, kar kai ƙarya, kai gaskiya, kar kai ƙarya. In kai gaskiya za ka samu zaman lafiya duk inda kake. Sannan wal ifaf, kuma da kamewa. Abu na huɗu ya ce da kamewa, mutum ya kame daga sha'awar cikinsa ko al'aurarsa. Masu suka fassara ifaf guda biyu, mutum ya kame daga mai al'aurarsa da kuma mai cikinsa, kar mutum ya je ya alfasha. Abu na biyu ko kar mutum ya je yana bin mutane yana roƙonsu. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya yabi mutane wanda suke kamewa, ya ce tarifun bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa. In ka gansu don suna kamewa, to za ka ga su kowane lokaci ba sa ma mutane ma ba sa tsammanin cewa ba su da dukiya ne. Yahsabuhumul jahilu agniya'a min at-ta'affuf. Allah ya ce jahilai suna tsammanin cewa su ɗin nan mawadata ne don kamewa, ba sa roƙon mutane. La yasaluna nasa ilhafa, ba sa zuwa su roƙi mutane. A musulunci roƙo ba daidai ba ne. Bere wani sai ka ga ya dawo da roƙo sana'a, ba daidai ba ne. Ka kame, mutum ya kame daga roƙon mutane ko menene, karkace za ka tambayi mutane, saboda wannan shine siffa ta ƙwarai wanda Allah sarki ce ya sabu mul jahilu agniya'a min at-ta'affuf la yasaluna nasa ilhafa, ba sa zuwa suna roƙo. To na daga cikin siffofin da manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da su, ya ce su kasance suna masu iffa, suna masu kamewa. Kar ka je kai alfasha, kar kuma ka je ka roƙa, in ba dai ya dawo ba makawa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na biyar da Abu Sufyan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan su, ya ce shine asila, sadarta zumunta. A musulunci wajibi ne mutum ya ga sadar da zumunta, musamman ga iyaye, mutum ya dinga kula da su, ya zauna da su, Ya tattauna da su. Kowane lokaci mutum ya kasance yana kusa da kuma mai danginsa. Mala ya ce an yi sala min al'aqaribil adna fal adna. Mutum ya ziyarci ko ya sadar da zumunci ga makusantansa na kusa-kusa, na ƙasa ne ko na sama. Walahum, ya ce alwalidan, ya ce wanda ya fi ɗaukaka, wanda suka fi girma su ne iyaye, uwa da uba, sai kuma ‘yan uwansu, baffannin mutum da gwaggwanninsa, ko ka koma wajen mahaifiya kuma kawunansa da kuma yafendonsa. Duk wannan ya sadar da zumunci. To duk wani ana son mutum ya ringa kyautata musu, ya kawo musu zumunci, ya ziyarce su, kar ya kuskure yanke wannan alaƙa ne, musamman in kana da shi. Kuma lokaci za ka ga abin da mutum zai ɗauka ɗin ma ya fita da shi ba wani abu ne wanda ya taka kara. Wani abu ne kawai za ka ɗauka ɗan kaɗan ka bayar, amma sai ka ga ka sada zumunci a wannan lokaci. Ko kuma yau ga nan waya akwai shi, ka kira mutum kawai zai ji daɗi ka kira shi, ko ka tashi ka je ka same shi ka gaishe shi. Gaisuwan da kuma ka zo ne ba kana neman wani abu a gare shi ba. Amma yanzu kai in an zo kama ziyara sai dai a zo a karɓa wurinka ko? Kawai ka tashi ba abin da kake buƙata wurin ɗan uwanka face ka kawo mishi ziyara, Allah sarki zai baka ladan shi. Shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka ziyarce shi, inda hali ka ɗan samu wani abun da za ka kai mishi na tsaraba. In kuwa babu, ka je ka gaishe shi, ko gaisuwa ɗin haka yayi. To wannan sai ka ƙara sada danƙon zumunci. Amma wani yana ne yana zaune ba ruwan shi da dangin shi, ba baya zuwa. Wani ma za ka ji ya tafi garinsu shi kenan ba za a sake, in ya bar garinsu shi kenan ba za a sake jin labarin shi ba. Ko a sati da ya wuce akwai wanda na gani aka ce wani ne ya yi shekara nawa a Lagos, sai yanzu da ya tsufa aka dawo da shi ƙauyensu a Kano. Tun yana yaro shi ya bar garinsu, sai yanzu ya tsufa tukub aka dawo da shi. Wannan ai fitina ce. To wa zai kula da kai? Ka tsufa, ka je ka tsufa, ba wanda ya san ma me ka je kai. Wa zai tausaya maka? Shi yasa wani lokaci mutum zai mugunta yawa kanshi. Ka je ka zona garin da ba garinka ba, ba za ka yi zuwa ka duba danginka ba, ba za ka zuwa ka duba yan uwanka ba. Kuma ran da ka tsufa ka dawo liability a can tattaro ka an kawo ka, wa zai kula da kai? Ita rayuwar nan fa wallahi mutum shi zai tsara kanshi. Kuma in ka biyan da musulunci ya tsara, abu ne mai sauƙi. Amma za ka ga mutum bai zai buƙaci ƴan uwan shi ba sai in ya samu matsala. In ya samu matsala ko yana buƙatar wani abu kan zai zo wurinka. Amma in ya san ya zo ba abun da zai samu, bai zo wurinka ba. Mutum bai zai niyya ya zo ya gaida ɗan uwan shi ba fi sabilillahi lillahi, sai dai ya san zai zo ya samu wani abu. To ina ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan su, daga cike ce wasilatul da ku sadar da zumunci. Kuma ka fara da wanzir ashiratakal aqrabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce fara da mai danginsa makusanta. Danginka ka ziyarce su, ka sada zumunci, su san ka, ka san su. Allah ya sa ka yi zuriya, ka ɗauko zuriyan ka kawo su.
Amma sai ka ga mutum ya je ya zauna daga shi sai ‘ya'yan shi, ba wanda ya san ma ina yake. Shi kenan, shi ya fita cikin dangi. To nan ba karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Don haka wannan shine abu na biyar da manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam ya umurce su, Abu Sufyan ya gawa Hirakla. To da ya gaya mishi haka, sai ce to lallai wannan shine mai gaskiya. Ya ce ya yarda da wannan abun da ya umurce shi da shi, ko abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtansu. Sai hadisi na gaba ya ce wani Abi Thabitin wa qila Abi Sa'id wa qila Abi Walid Sahal bin Hunayf wa huwa badari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: man sa'ala Allah ta'ala shahadata bisidqi ballagha Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashi. Daga Abi Thabit ko kuma ya ce Abi Sa'id ko Abi Walid, Sahal bin Hunayf wa huwa badariyun, ya ce ya halatti Badar. Mutumin da ya halicci Badar yana da wata daraja na musamman, kamar yadda wani hadisi ya zo na sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya je halarci yaƙin Badar, to babu wani abun da zai cutar da shi bayan haka. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sira da amince Allah tabbata gare shi yake cewa: man sa'ala Allah ta'ala shahadata bisidqi ko bisidqin, ya ce duk wanda ya roƙi Allah madaukakin sarki yayi shahada rayuwar shi, kuma ya roƙe shi ne da gaskiya a ran shi, to ballaga Allahu manazila shuhada, Allah madaukakin sarki zai isar da shi masaukin shuhada ne. Wa in mata ala firashi, ko da akan gadon sa ya rasu, to za a ba shi ladan ashuhada ne, saboda niyan shi na gaskiya ne. Kullum yana roƙon Allah, Allah ka sa idan zan mutu yin shahada. To sai Allah mun sarki ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko akan gadon mutu ya kwanta ya rasu, to za a rubuta mishi cewa shi yana cikin shuhada. Saboda me yasa aka sa? Saboda niyyarsa. Idan mutum niyyarsa tana da kyau, to shine abin da za a karɓa. Amma kar mutum ya ce zai yi abu, amma abin da yake fara da bakin shi daban, abin da yake zuciyarsa daban take. Saboda Allah sarki abin da zai karɓa shine abin cikin zuciya, ba wai abin da aka faɗa aka yi shi ba. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amalikum wa inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah sarki baya kallon suranka ko dukiyanka, yana kallon mai zuciya da aiki. Idan zuciyan tana da gaskiya, ta gaskata abin da aka yi din, to shine Allah madaukakin sarki zai karɓa. Shi kuma Allah abin da yake cikin zuciyanka baya ɓoye mishi. Allah madaukakin sarki abin da yake cikin zuciyarka ba ɓoye ba ne a gare shi. Saboda haka lallai mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu wajen aiki na ƙwarai. Wannan shine abin da zai ba mu nasara mu gama da duniya lafiya. Allah sarki ya ba mu ikon tsarkake ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.